فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Ina fata an gani. Kun ga ko a da ana duba mutumin da yake da sana'a, akwai abin da ya dafa. Amma baka dafa komai ba, kana malamin islamiyya. Walan sun tsargu kenan. Amma sai ka ga ya zo yana ta rikici ƙwarai da gaske. Ai wani aure ne aka ce, na ce aikin me yake, aka ce malamin islamiyya ne. Malam shi ma yana so ya biyo layin ku. Na ce wannan ba layin mu ba ne ba haka. Ai layin mu ba wannan layi ne zalla muka biyo ba. Malamin islamiyya nawa ake biyan sa? ₦5,000. Wani waje ma 3,000 ne. To inda ma suka fi suke dan samun kuɗi mai kauri ko akwai manya, shine ake dan ba su 7,000 ko? Amma inda ake ba da 7,000 za ga malaman ba su da yawa. Malaman ba su da yawa. To da 7,000 ne za ka ciyar da matan? Sauran kuma za ka cika da lahaula. Ai gardi ma ya ce yunwa ba ta jin lahaula. Saboda yunwa ba a mata lahaula. Kuma za ka samu shi malamin islamiyya ya ƙi yin sana'a. Shi ba zai buɗe shago ba, yana ganin shi malamin islamiyya ne. Ko matan aure kake karantarwa, kana ganin idan ka yi auren nan matan auren sun rinka sato kayan mazajensu suna kawo maka kyauta kenan ko sadaka, ko a ba su kuɗin cefane su yi cuwa-cuwa su kawo maka. Eh? Arama. Sai kaga ba zai yi ba. Wannan wani na buga misali ne da wanda ya fi kusa da mu. Akwai mutumin da zaka zo ta koya masa sana'a, ya ƙi yin sana'a, sannan kuma yana son ya aure. To don Allah da me zai ciyar da matan? Ko da yake da lokacin da muke yara muna ganin kaman idan muka je samartaka muka zo aure, zaka ji mutum yana cewa wallahi ko da kwai zan ciyar da ita, inda ya rai guda ɗaya ne. Kuma duk wanda ka je yana cika baki yana haka, wallahi sai an ɗaura masa guda ɗaya sai ga ya gigice, yana tafiya yana sumbatu. Wannan ba guda ɗaya ma kenan. Saboda ko kai aka barka da cikinka wallahi gayya ne. Ko kai aka barka da cikinka aiki ne. To mu abin da muke jaddadawa shine ko kana koyarwa a islamiyya to ka nemi madafa, ka nemi aiki ko ka nemi sana'a gaskiya. Amma haka kawai suddan a ɗauki aure a baka, wani ya baka ɗaki fi sabilillahi ya biya maka kuɗin haya na shekara ɗaya. To wannan shi ana iya maka sadaki ma za a iya baka, auren ma an kace babu kaya za a iya sake maka. Amma waye zai ɗauki ciyar da matan sau uku a kowace rana ya maka fi sabilillahi? Wallahi ko iyayenka ne wata rana sai sun maka magana. Kwarai da gaske sai sun maka magana. To don haka duk babban yaron da aka ba shi kyauta sai kuma aka yi masa aure, to bai kamata a karɓa ba. Au yudayan, ko da.